To Malam Ismaila, wannan abu ne na nasara kuma abu ne na wato jama'iyyar APC ta ɗauko kyakkyawar turba mai ɗorewa. Domin shugabanci dama a nan ake barin komai. Duk lokacin da jama'iyya ta samu kyakkyawan shugabanci, to in Allah da za ga 'ya'yanta sun kai. Wannan shugabanci da aka haɗa, an yi kyakkyawan haɗi, kasancewar shi Umar Haruna Doguwa shi ne zai zama zaɓaɓɓen shugaban jama'iyya na jihar Kano na APC. Muntari Ishaq Yakasai a matsayinsa na ɗan takara mai so ya zama shugaban jama'iyya, an yadda ya zama sakatare na jama'iyya na jiha. To in ka duba za ga duk 'yan jama'iyya kowa murna yake da farin ciki, kasancewar an yi hange wajen saka mutanen da ya dace su jagoranci al'umma. Domin mutane ne fitattu, gogaggu, waɗanda mu'amala ta ratsa su. Kullum faɗi tashi suke akan harkar jama'iyya da al'umma, kuma masu haƙuri ne da juriya, waɗanda za su shanye dukan kowa, inda za su shanye duka, inda za su duka ma a taka bayansu, za su duka a taka saboda jama'iyyar ta yi nasara.
Ba ka ganin cewa an take haƙƙin wasu waɗanda suke son zama shugabannin jam'iyyar, kamar yanzu da aka gwamnati ita kanta ta nuna ga waɗanda take goyon baya, ba ka ganin wasu ko sun tsaya a ce suna da ƙarfin da za su iya ci an daƙile su?
To ai tanta ake bi, Ismaila, babu zancen daƙilewa. Duk wanda ya fito neman kansila ko ciyaman ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya, za a ga suna da yawa 'yan takara, ya san kuma akwai wanda ya fi shi cancanta da dacewa. Su waɗannan duk wani ɗan jama'iyya, duk wani ɗan takara ya san cewar Muntari Ishaq yana da cancantar ya zama shugaban jama'iyya, amma saboda ci gaban jama'iyya aka ce ya zama sakatare. Shi kuma Umar Haruna Doguwa, in baka manta ba a tarihi ma dama ya yi zaɓaɓɓen shugaba, wanda lokacin da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama gwamnan jihar Kano na farko, ya zama gwamna ne ƙarƙashin jagorancin Umar Haruna Doguwa. To in ka duba dukkan su gogaggu ne, fitattu ne, waɗanda suka san ya kamata, suka san aikin jama'iyya, suke ƙoƙari kuma su ciyar da jama'iyya gaba. Saboda haka kowa ya san sun cancanta. In ka shiga social media za a ga waɗanda suke kangararru ma wajen ba da labarai sun fito sun tabbatar da cewar lalle an yi kyakkyawan haɗi. To Injiniya Magaji Ma'azu ɗan Sarauniya, wanda so tari za a ga mutum ne wanda baya ganin zaro sai ya tsinka, amma sai da ya ba da tabbacin cewar lalle an yi dogon tunani da dogon hange, an yi haɗin kauri, kuma ya tabbata jam'iyyar APC ta ɗauko hanyar abin da ya dace na neman nasara, kuma za ta yi nasara insha Allah.
To ba ka ganin wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC ta asali wanda kamar su Gwamna Abba suka tarar a ciki za su ga an yi musu yankan baya, jam'iyya yanzu gaba ɗaya ta koma hannun Kwankwasiya ne, tunda dukkanin su 'yan Kwankwasiya ne, su gwamnatin da su Doguwa, yanzu kuma ga ɗan cikin su ya dawo ya riƙe kamar mukami na shugabanci? Ba ka gani akwai wanda za su ganin an mayar da su kamar wasu 'yan baya a ciki?
To ai da ba ya kamata a zama, in baka manta ba ai akwai tsari da aka ce na 60-40.
To ai an zo da magana cewa wannan 60-40 kamar babu ita, an nuna cewa kamar an rushe 60-40 din.
To ko babu ita, ai ka san gwamna dai shine jagora, kuma shine ka'ida na jam'iyyar APC. Duk lokacin da gwamna zaɓaɓɓe ya shigo jam'iyya, to shine jagora. Saboda haka ya halatta gwamna ya ba da shugaba, ita kuma jama'iyyar da aka tarar ta ba da sakatare. Ni a guri na sai dai yan baki da kunu kawai. Amma ɗan siyasa wanda ya san ka'ida, ya san abin da yake yi, ya san me ake yi a tsarin shugabanci, ya san ba inda aka zalunci wani ko aka take wani ko aka danna wani. An yi abin da ya dace, kuma insha Allahu za a yi nasara, domin duk inda aka yi adalci to nasara ita take biyo baya.
Wasu suna ganin cewa kamar Barau aka yanke a cikin wannan shugabanci, duba da cewa ana ganin Mutari Ishaq ɗan gidan Ganduje ne. Me za ka bayyana akan wannan?
Ba wani wanda aka yanke, ba wani wanda ba a yanke ba. Magana ake ta jama'iyya. Kuma ita jama'iyya in ka ce Za ka yi amfani da ƙarfin kowa da gidan kowa, kaga ai jama'iyyar ma ba za ta yi ba. Kuma in baka manta ba, Kadimul Islama ai gaba ɗaya duk wanda yake APC yana bin tsarin Kadimul Islama Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje nan bai wahalar da kowa ba a cikin tsarin nan, da shi kansa Sanata Barau da kake magana, su suka ma fara yin saranda, suka ce sun yadda, sun bi, sun gamsu, suna goyon baya duk abin da aka zo da shi, falillahi alhamdu. Saboda haka ba wani tsari da aka yi wanda ya saba wa doka ko kuma na son zuciya. Abu aka yi ake so a tsira uwa ɗaya uba ɗaya, domin jama'iyyar nan kowa doranta ya hau ya zama abin.